Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Ba ni da wani buri da ya wuce na ƙulla zumunci da Yusuf Buhari, ɗan gidan marigayi Muhammadu Buhari, saboda ƙaunar da nake wa mahaifinsu, yanzu kuma baya raye, cewar Baba Sadiq. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. A yau muna ɗauke da rahoton jarumin masana'antar Kannywood, wato Baba Sadiq, inda yake neman don Allah duk wanda zai iya haɗa shi da ɗan gidan marigayi Muhammadu Buhari, to don Allah ya haɗa su saboda ƙaunar da yake wa mahaifinsu. Kuma gashi yanzu ya rasu. Ga dai rubutun da ya wallafa za mu karanto muku, inda ya fara da cewa: Don Allah jama'a, ku yi min sharing kuma ku karanta, ina son saƙon nan isa ga wajen Yusuf Buhari, ɗan gidan marigayi Muhammadu Buhari. Allah ya sani ina matuƙar ƙaunar tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, kuma na yi ƙoƙari sosai wajen ƙulla alaƙa a matsayin uba da ɗa. Na yi ƙoƙari sosai domin son da nake masa da zato na alkhairi wajen yin takararsa a shekarar 2025 zuwa 2023. Saboda a wannan lokacin ina matsayin mutum kuma zan iya ba da gudunmawa a siyasance. Duk abokaina idan suna so su ɓata min rai, to su yi magana mara daɗi a kan Buhari. A lokacin ake faɗa da ni, fushina yake bayyana sosai don irin ƙaunar da nake masa. Ba kuma ina ƙaunarsa ba ne saboda wani abin duniya ba, kawai Allah ne ya ɗora min sansa. Ina masa kallo a matsayin uba kuma shugaba na gari wanda nake masa fatan alkhairi a koda yaushe. Allah ya ɗauki ransa, ban samu wannan damar ba. Buhari shine shugaban ƙasar da nake tashi a dare na sallah na masa addu'a, kuma har yanzu in dai na yi sallar farilla yana ɗaya daga cikin waɗanda nake yi wa addu'an neman masa gafara a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ya masa rahama da sauran musulmai baki ɗaya. Tunda wannan alaƙar na son zama ɗaya daga cikin makusantansa, Allah bai nufa ba. A yanzu ina so don Allah duk wanda yake da dama ya haɗa ni da Yusuf Buhari, ina son wannan zumuncin da Allah bai nufa zan yi da mahaifinsa ba. Ina matuƙar son binta da shi, shi Yusuf Buharin kenan. Ina matuƙar son hakan sosai, ina son na yi alaƙa da shi ta mutuntawa da girmamawa. Wallahi tallahi billahi lazi, ba na nufin neman alaƙa ta da shi don abin duniya. Kawai ina so ya san ni, mu dinga mutunci, muna waya lokaci zuwa lokaci. Idan na samu dama, duk lokacin da nake son ziyartarsa na ziyarce shi. Ya san ina matuƙar ƙaunar shi a matsayin masoyin mahaifinsa. A wani ɓangaren muna da ɗan dangantaka ta jini a tsakaninmu, amma dangi ne ya yi nisa sosai da sosai. Wani kakana ya taɓa faɗa min ina ƙaunar zuri'arsu baki ɗaya, ina da alaƙa mai ƙarfi da Honorable Bashir Ahmad, tsohon hadimin Buhari ne. Na san zai iya samun wannan damar a wajensa domin ya ɗauke ni kamar ƙaninsa. Amma na zaɓi yin wannan rubutun a social media ne domin na nuna wa duniya irin son da nake yi wa Buhari da kuma zuri'arsa baki ɗaya. Don Allah bayan Bashir Ahmad, idan akwai wani wanda yake da dama mai ƙarfi wanda zai iya taimako na domin ganin wannan burin nawa ya cika, a taimaka min don Allah. Yusuf Buhari baya social media sosai, balle na san asalin shafinsa a media. Ina neman wannan alfarman ne wajen al'umma da su taimaka min har wannan saƙon nawa ya je inda nake son ya je. Don Allah jama'a, kar ku yi tunanin kwaɗayi ne ya sa nake neman wannan alaƙar. Wallahi kawai ƙauna ce da Allah ya ɗora min na san ahalinsa baki ɗaya. Yana da kyau ka so mutum don Allah ba don wani abin duniya ba, kuma an ce idan kana son mutum ka faɗa masa. To na yi hakan ne, ina addu'ar Allah ya sa saƙona ya je kuma Allah ya sa mu dace. A ƙarshe ina addu'ar Allah ya jaddada rahama ga tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Muhammadu Buhari, uba a wajen Yusuf, Zahara, Hanan, Lami, Zulaihat, Nafisat, Musa, miji wajen mamanmu Hajiya Aisha Buhari, bi salam. To kun dai ji abin da ya wallafa kenan, inda ya ce baya son zumuncinsu ya tsaya, tunda har bai samu ya ga marigayi Muhammadu Buhari ba, to yanzu yana son alaƙarsa da ɗansa ta ƙullu, da za su na gaisawa, ma'ana dai ya san da zamansa, shi ma ya san da zamansa, haka suna gaisawa. Kuma a kowane lokaci yakan iya zuwa masa ziyara. Kun dai ji abin da ya wallafa ɗin, me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa.
Wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi. Sai a nan kuma ku saurari jawabin Profesa Isa Ali Pantami a yayin jana'izar Muhammadu Buhari, inda ya bayyana kyawawan halayen marigayi Muhammadu Buhari. Ku saurari wannan jawabin nasa.
Kasancewarka guda daga cikin waɗanda suka yi aiki tare da marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, a waɗanne irin halaye kyawawa za ka tunawa dangane da wannan bawan Allah?
Wallahi suna da yawa halayensa na ƙwarai, musamman nagarta. Nagartarsa har ga Allah ina faɗa, duk wanda kaga yayi kokwanton nagartarsa ɗayan biyu ne: ko bai san shi irin yadda muka sani ba, wannan kuma sai amar uzuri da ƙarancin ilimi, ko kuma wata cuta ne a zuciyar mutum ta hasada da yake faɗan gaskiya. A cikin shekarun da na yi da shi, shekara 24, na san abin da na faɗa a kansa zan tsaya gaba ga Allah na maimaita kuma za a mini hisabi. Wallahi ban taɓa samun rana ɗaya da na yi kokwanto akan nagartarsa ba, tare da cewa an yi tafiya tare, an zauna wuri ɗaya, an je an sauka masauki ɗaya, an kwana, ana kusan awa 24 tare, tun da yadda ta sa lokaci har ɗakinsa da yake baccin mutum ya zai ce in shigo cikin ɗaki. To kaga wanda zaka shiga ɗakin baccinsa yana shugaban ƙasa, akwai alama ta cewa yadda tana da yawa. Amma wallahi ban taɓa samun abin da ya sa na yi kokonton nagartar ba, sai dai ma ƙaruwa darajarsa da ke a ido na saboda nagartar da nake ƙara gani, wanda bai kusa da shi bai gani, amma mu muna gani. Kuma ba mutum ne mai magana bare wuto ce ni kaza ne, ni kaza ne. Daga cikin abu da nake ba a kansa shine discipline. Mutum ne wanda idan ya ɗoru akan abu to baka ga kasawa a kansa. Daga cikin discipline ɗinsa shine tsayawa akan sallan asuba. Duk yadda za a yi tafiya a gaji, wasu su makara, ban taɓa garin da asuba ta yi makara ba, ko da ko bai da lafiya. Za ka gare lokacin sallah ya to kusan mafiya yawa yakan riga mutane tashi ya ce lokaci yayi. Daga cikin nagartarsa da nake yabawa bayan wannan kuma na huɗu, akwai girmama na gaba da kuma iyaye. Yana ga girman iyaye. Mahaifiyarsa ta rasu da ya rayu da ita kamar shekara 40, ta rasu da mahaifi da bai san shi ba, yana ga girman su. Duk wanda shekarunsa ya kai matakin dattawa yana gani. Akwai ran da taɓa raka sultan wurinsa na kai shi da masa appointment, suka yi wani taɗi mai tsawo. Sultan ya ce, "To baba, sai a riƙa haƙuri akan kaza da kaza nan." Sai ya ce, "Ai ranka da mai alfarma, ku sarakuna iyayenmu ne, ba ku ban da laifi, ko me kuka yi daidai ne." So shi yadda yake ga girman su, cewa yake wai su iyaye ne, ko me suka yi daidai ne a wurinsa, su ba za su yi laifi ba. To wannan na daga cikin irin abubuwa da muka gani tare da shi muka kuma yaba. Wasu sukan ce Baba Buhari baya kyauta, Allah ya ji kansa. Wallahi yana kyauta. Ne ina daga cikin waɗanda na san ya mun kyauta masu kauri guda biyu. In kaga bai ba, bayi da shi ne, shi bai ajiye wani abin, abin ya zo ne kawai sai a ɗauka a kashe a wuce. Don kaga bai babu ne. Amma ni zan ba da misalan kyautan da mu akwai daga ciki, ba wai biyu ne kaɗai ba, amma guda biyu manya ne da har abada ba zan iya manta su ba. Kuma dukkaninsu daga abin ya zo nan sai ya ce, "Ina malam kaza?" Sai ya ce, "To ba malam shi yake da jama'a, je a ga me za a yi." So akwai misalai da dama.
Ko me za a iya tunawa da shi daga cikin ayyukan da marigayi tsohon shugaban ƙasa ya yi?
Ai malam, a irin society mai dukkan rayuwar Baba Buhari darasi ne. Mutum ya tashi a maraya babu uba, ya zo ya tashi a gaban mahaifiya, ya tashi a gari da ake gaba wani birni ne irin manyan garuruwa ba. Allah ya kai shi matakin da ya ministan petroleum, ya kai shi matsayin ya yi gwamna, ya kai shi matsayin shugaban kasa, ya zo ya ciyaman PTF gabanin nan, bayan nan ya zo ya shugaban kasa shekara 8. Kuma a duk wannan shekarun da ya yi, gidan da yake zaune a nan a cikinsa yake zaune. So duk waɗannan kaga darasi ne a rayuwa. San manyan ayyuka dai, waɗannan position manya ne, project dai a nan kawai da ai ba za ku manta manyan makarantu da ya kaga university ba da makamantan.
Mai girma farfesa, akwai batu wanda ya shafi irin nagarta da al'ummar ƙasa ke faɗi game da shi marigayi Baba Buhari. Ya mutu ya bar 'ya'ya, wani irin kira za a yi ga iyalansa akan su yi koyi da irin wacce nagartar da yake da ita har ake tunawa da shi?
To alhamdulillah, mu mun ɗauki kanmu in baya nan dama mu yayu ne ga 'ya'yansa, kuma duka 'ya'yan nasa da ya haifa gaskiya a matsayin yayu suke ɗaukan mu. Kuma a rayuwarsa kullum wasiyarsa shine cewa ba duniya zai bar musu ba, amma zai musu tarbiyyar zama mutane na ƙwarai. Kuma duk wanda ya kalli 'ya'yansa, ya kalli irin su Yusuf, ya kalli irin Halima, ya kalli irin Fatima, ya kalli irin su Hanan da makamantansu, Allah ya musu albarka, zai tabbatar da cewa ba su ɗauki rayuwa a matsayin komai ba. Wannan har ga Allah mutum zai tabbatar da haka. So.
Saboda inda wasu ne suka samu irin damar da suka samu, da ba wannan maganan ake a yanzu ba. Amma har a yanzu yana mulkin, za su gama, za su zo su ko za su wuce su yi gaisuwa ta mutunci su wuce, tare da cewa ku kuna kasan mahaifinsu, amma ba su taɓa walakanta wani a cikinmu ko nuna cewa ku ma'aikatan babansu ba ne. Kwata-kwata ba yi ba. Sukan ɗauke mu a matsayin yayinsu, kai wani lokaci ma matsayin iyaye suke ba mu. To waɗannan al'amura duka mun gani tare da su. To haƙƙi ne mu tunatar da su wannan nagarta da ya ɗora su a kai, a yi ƙoƙarin kiyayewa, a tabbata a kanta. Mu kuma haƙƙi ne a kanmu mu tabbatar da cewa bayansa da izinin Allah ba mu bari ya samu matsala ba. Wannan kuma amana ne a kanmu gaba ɗaya.
Muna
Nagari na kuwa.
Kun dai ji abin da ya wallafa ɗin, me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.